10,000 10,000. To kaga kai a tunaninka a rarraba 10,000 10,000 nan cikin masallaci shine an yi adalci, dan an raba miliyan 1 inda ta kamata. To a wajen Allah kuma haka suna ne zalunci. Lokacin da aka ɗauko miliyan 1 aka kawo mana nan masallaci, sai mu diba mu ce akwai, Allah ya taimaki alkali, yana da iyali, matansa huɗu, akwai wani shi kuma tuzuru ne. Sai muka ɗauki 10,000 muka ba alkali, muka ɗauki 10,000 muka ba tuzuru. An yi zalunci ko ba a yi ba? Lokacin da za mu ɗauki 10,000 mu ba alkali, shi tuzuru kamata ya mu ba shi 500, shi ne haƙƙinsa. Kaga a nan shi ne adalci. To manzon Allah ya zo yana rabo, kawai sai ya ɗauki raƙumi kaza ya ba wannan, ya ɗauko. Sai wani ya kalli annabi ya ce, wallahi wannan rabon ba don Allah kai ba, don me za ka ba wasu kaza? Sai nan take wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, a bari kawai yanzu mu aika shi lahira. Sai annabi ya ce, a'a, rahimallahu akhi Musa, faqad uziya bi akbar min zalika fa sabara. Annabi ya ce, Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an yi mai irin cin mutuncin da ya fi wannan kuma ya haƙura. Annabi ya ce, ku ƙyale shi. Sai annabi ya same shi ya ce, to kai da ka ce wannan rabon ban yi adalci ba, ban yi don Allah ba. Annabi ya ce, yanzu kana nufin ni in ban yi abu don Allah ba, wa zai yi don Allah? In har ka ce ni ban yi don Allah ba, to sai ka gaya mun wa zai iya yi don Allah. To kun ga a nan dole mai da'awa zai ta haɗuwa da irin waɗannan al'amura mabambanta, kuma wannan sunnan Allah ce a bayan ƙasa. Annabawan da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu da irin wannan. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya haɗu da fiye da wanda kowane irin annabi ma ya haɗu da shi. An cutar da shi, an masa walakanci, an mai izgili, an mai kaza, an mai kaza, amma a ƙarshe da ya yi haƙuri, yau ga natijan haƙurin. Kafirai sun yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne. An yi wani taro a Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da Nelson Mandela, shugaban Afirka ta Kudu, shi da kansa ya miƙe ya ce, jama'a, halin da duniya take ciki a yau, ya ce da dai shugaban nan na musulmi yana nan, yana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi da za mu cika mai kofi da shayi, kafin ya shanye zai gaya mana takaitattun kalmomin da in mun yi aiki da su duk za mu warware matsalar duniya. Wannan ka kafiri ne, alhaqqu ma shahidar bihil ada. Sa'annan in ka ɗauko rubutun da Michael Hen ya yi, wani arni a Ingila, shi kuma da ya rubuta littafi babba mai suna 100 Euro, manyan mutane guda 100, ya fi son su kuma ya san amfaninsu. Farko wanda ya kawo sai sa Annabi Muhammadu. Ya ce a rayuwansa ya yi nazari, bai taɓa ganin mutum kamar Annabi ba. In ji wa? In ji Michael Hen, kaga ba musulmi ba ne. Ya ce abin da ya sa na gaya muku haka, ya ce na yi nazari a duniya kaf, Allah bai taɓa yin ɗan adam kamansa ba. Wannan arne ne yake gayin haka, amma yau ana ta jayayya da musulmi, yana cewa shi Annabi mutum ne kamansa, amma ga arne shi ya yarda cewa Annabi ya fi shi. Kaga abin fahimta ne ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ka ba mu fahimta, Allah ka ba mu fahimta. Shi wannan arnan sai ya kawo hujjojinsa na ya ce Annabi ya fi kowa. Sai ya fara ya ce na farko ya yi nazari, tun da Allah ya shimfiɗa duniya ba a taɓa samun ɗan adam ɗin da ya ci nasara kamar wannan mutum ba. Ya ce abu na farko, ya zo da sallah guda biyar. Ya ce sallolin nan yadda ya zo da su, ya ce har yau ba a canza musu suna ba. Ku diba ku ga cikin nasarorin, sallolin har yanzu ba a canza musu suna ba, ba a ƙara yawan raka'o'in ba, ba a kuma rage ba. Ya ce kuma lokacin da ya har yanzu lokutan ba a canza musu ba. Ya ce wallahi wannan nasara ce, bai taɓa ganin wanda ya samu wannan nasaran ba. Ya ce in fatin siyasa ka kawo ko wata manufa, ya ce da wuya ya wuce shekara 100 a duniya duk sai an canza ma wannan tsarin naka manufa gaba. Ya ce amma shi har yau ba a canza ma nasa manufa ba. Ya ce na biyu, duk mutumin da ya kawo abu in bai nan za ka ga abin ya lalace. Ya ce amma shi wannan bawan Allah ya zo da sallan nan, ya ce ka ga duk inda musulmi yake in lokacin sallan nan sai ka kama ana koransa da bulala, bi ajiye ko miye je. Ya ce wallahi bai taba ganin wanda ya ci nasara kamar sa. Wannan arni ne yake ganin haka. Ya ce na biyu, ya yi nazari, duk wanda ya zo da abu yana zuwa ne don ya gina kansa da iyalansa. Ya ce amma wannan bawan Allah ba don haka yi ba. Ya ce domin ya yi nazari a gidansa ana jinjirin wata 3 ba ɗora tukunya ba saboda babu abin. Ya ce kaga wannan ya nuna shi ba dan Kansa ya kawo wannan addinin ba, ya kawo ne don al'ummarsa. Ma'ana yana nufin shi wannan bawan Allah wani irin shugaba ne da ya damu da yanayin da al'ummarsa suke ciki. Ya ce a ibadun da ya kawo, ba mu taɓa gani ya ware wani ya ce gane 'yan gidansa ba. A abin da zai ba 'yan gidansa shi zai ba 'yan kowane gida. Ya ce kaga a nan wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya ce sai jan namiji yake iya haka. Ya sake dunkule abin, yake cewa duk ɗan adam in zai shahara a duniya, za ka isko ya shahara ne kan abu ɗaya. In likitan ƙwaƙwalwa ne, suka isko a kwakwalwan kawai ya kware, likitan fata, likitan gashi, likitan kashi, likitan komi. Ya ce amma shi wannan bawan Allah, ya ce mun yi nazari daga yadda za ka je ka nemi auren mace, da yadda za a ɗaura auren, da yadda za a tare, da yadda za a shigo ɗakin amarya, da yadda za a yi kwanan aure, da yadda mani zai sauka, da yadda za a haɗa halittar ɗan adam, da yadda ake renon ciki, da yadda ake haife cikin, da yadda ake tarbiyyan yaro. Ya ce babu wani abin da ya rage har ran da za a ɗauki ranka a tsaga kabari a kwantar da kai, har abin da zai faru a kabarin sai da ya bayani a kansa. Wannan fa arni ne yake gaya mana wannan. Kadiba ka ga al'amari irin wannan, alhaƙu ma shaidar bihil a'da'u. Don haka sai Ubangiji subhanahu wataala yake kawo waɗannan ayoyi don ya lallashi zukatan manzon, ya lallashi zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri zaka da Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Kai haƙuri kamar yadda yan uwanka annabawa ulul azmi min rusul, ma'abuta ɗaurin tamantaka na haƙuri, su ma suka yi haƙuri. An cutar da su, an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. Kaga cutar da aka yi wa Annabi a Da'ifa ba karaman magana bace. Cutar da aka masa a Uhudu ba karaman magana bace. Ga cutar da aka yi masa na cikin gida. Cikin gida ya sha ya biyo hanya a samu wata hatsabibiyar tsohuwa ta tsare Annabi, ta ɗebo kashin jikokinta, kullum ya biyo sai ta watsa mai shi. Amma Annabi ko tsaki bai taɓa mata ba, sai je ya wanke ya hita batunta. Ranan ya biyo ya gaba a watsa kashin ba, sai ya tsaya. Sai ga wani yaro ya fito gidan, ya ce kai, tsohuwan da take cikin gidan nan wai ko lafiya? Aka ce ai tana can rai a hannun Allah, ba ta da lafiya. Annabi ya ce to a ce ina son in zo in gaishe ta. Aka gaya mata, ta ce ya shigo. Yana shigowa, ta ɗaga ido sai ta gan shi, ta ce ban gane ka ba. Ya ce a ni ne a wanda duk lokaci na wuce kina mun kaza, kina mun kaza, yau na wuce ne na gaba a yi ba, na ce bari in biyo. Ai sai kunya ya kama ta. Da ta sadda kanta a ƙasa, Annabi ya ce ba shi ya kawo ni ba, ki furuta kalmar shahada mu haɗu da ke a aljanna, shi nake farin ciki. Nan take sai ga tsohuwar nan ta karɓi kalmar shahada, shikenan kuma ta tafi aljanna. Annabi duk bai damu da wannan abin da ta yi mai ba. Asabaru inda sadamatil ula, haka Annabi ya ce mana, in an maka abu, ya ce nan inda aka yi abin nan ake so ka yafi, shikenan. Ba wai an maka abu sai an tara mutanen anguwa da sarukanka da wanenka, to tunda dai kun sa baki shikenan na bar ma Allah. A ƙarya kake yi, ka dai bar masarakanka. In dai Allah zaka bar makam, to asabaru inda sadamatul ula, a yi haƙuri tun ɗaukin farko, kar ma a san an yi abin. To haka ake buƙatar ɗan adam ya zama. Waton mutumin da yake da ɗiya maza da mata, yana da kyau mu fara kallon cewa wannan fa baiwa ce Allah ya yi masa. Wannan baiwan da Allah ya yi, akwai mutane da yawa da suke neman Allah ya ba su ‘ya'yan mata ko maza, Allah bai ba su ba, amma kai sai Allah ya ɗauka ya baka. To lokacin da Allah ya baka, ba daidai ba ne ka zinki nuna ma ‘ya'yanka bambanci, ba daidai ba ne. Musamman abinda musulunci yake magana a halin rayuwa, ba a fifita namiji da mace a ɓangaren kyauta. Shine hadisin Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara yadda da shi. Ko a cikin mata ana samun masu hankali. Wata mata, ka san al'adar namiji, in ya fi son mace to sai ka isko ya fi son 'ya'yanta. In yana ƙiya da wancan matan, to ƙiyan sai ya shafi 'ya'yanta. To wannan mata yana son ta, shi Bashir kenan, ya fi son innan su Nu'man. Sai ya ɗauko wani sahihin al'amari sai ya ba ɗan Bashir ɗin kyauta. Ya ce mata, wance ki shaida na ba ɗana Nu'man wannan abu. Shi Bashir kenan. Ta ce masa a'a.
Ba ni ya kamata in maka shaida ba, ka je wajen Annabi Muhammadu ya yi shaida. Allahu akbar. Ka ji mace mai hankali, ita ba ta iya fito na fito da shi. Ta ce amma ka je wajen Annabi ya yi shaida. Tana yana zuwa wajen Annabi sai ce, ya Rasulullah, na zo ka yi shaida na ba ɗana Nu'uman abu kaza. Sai manzo Allah ya ce masa, kana da wani ɗan bayan shi? Sai ce lalle ina da su da yawa ma. Sai ce su duk ka ba su kwatankwacin wannan abu da ka ba shi? Ya ce a. Sai Annabi ya ce a to ba zan iya shaida akan zalunci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai nan take manzo Allah sai aka ga ya canza kala, sai yake gaya mana wa'adilu baina auladikum bil abiya, ku yi adalci ma 'ya'yanku a cikin yin kyauta. To a nan malamai suka ce in kyauta ne ta rayuwa, da mace da namiji duk daidaita su ake. In an mutu wajen rabon gado nan kuma Allah ne ya raba gado, li zakari mislu hazzil unsayi. Ina fata an fahimci wannan. To sai an yi da gaske a wajen adalcin nan dan a samu a tsallake sira'i. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kwatantawa, Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Jama'a, za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure ko muna roƙo Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman. Wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 12 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 128 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana kaiwa a cikin Suratu Ɗaha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu da hasken Alƙur'ani. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce, walaula kalimatun sabaqat min rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون
Haɗa da wannan.
وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan da wata kalma da ta riga ya ba daga wurin Ubangiji, bi ta'khiril azabi anhum ila al-akhirah, a jinkirta yi musu azaba sai an je lahira, lakana lizaman, to fa da halakan su ya tabbata, wa ajalun musamma, da kuma wani ajali da Allah ya buga. Duk abin da kake ma Allah, to bai ɗauki alkawarin zai saukar maka da bala'i nan take ba. Shi yasa masu ɗaukan Ƙur'ani suna rantsuwa, in wannan magana da na faɗa ƙarya ne, Allah ka saukar mun da kaza. Wannan jahilci ne, ai ba a yi ma Allah wannan. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala da halittan duniya zuwa ƙarewanta ma shi a wajensa duk ɗan kaɗan ne. Shi yasa da ya tashi mana labarin alkiyama kawai sai ya ce ata amrullah.
Ga alkiyama nan ta zo, iqtarabati sa'a, alkiyama ta yi gab. To a wurin Allah duniyan da halittanta da zamanta da karewanta kamar kyafcin ido ne. Don haka shi Allah maɗaukin sarki kowane irin lamari ya buga mai ajali kuma ya dakatar da shi. Don haka fasabir, ka yi haƙuri ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alama ya ƙuluna, bisa ga abin da waɗannan jahilai suke gaya maka ko mushrikai suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana hadha huwa al min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Allah ya ce fasbir, ya haƙuri kaɗan, wa sabbih bihamdi rabbik, kai ta tasbihi, ay salli bihamdi rabbik, kai ta tasbihi da kuma godiya ga Ubangiji, multabisan bihi, ka cuɗanya rayuwanka a ciki, qabla tulu'i shamsi, kafin ketowar rana, ana nufin sallan asubahi kenan, wa qabla ghurubiha, da kafin fakuwar rana, ana nufin sallar la'asar, wa min ana layli, da kuma sa'o'i na dare. Fasabbih ya Rasulullah, kai tasbihi. Malaman tare suka ce sallil maghriba wal isha, shine ma'anan fasabbih, ka sake yin tasbihi, kai sallar maghariba da isha'i, wa adarafan nahar, da kuma sasanin rana, kai sallah a sasanin rana, li'anna waqtaha yadkhulu bi zawali sham, domin ita sallan azhar tana shigowa ne da zarar rana ta yi zawali. Fa huwa darafu nisful awwal, shine waton yanki na rabin yini kenan. Wa darafu nisful thani, idan rana ta shiga yanki na biyu, to shikenan lokacin sallah azhar, ma'ana lokacin rana ta yi zawali, to ka tashi kai sallah a wannan lokacin, la'allaka tarda, cewa kai za ka samu yardan Allah. La'alla a wurin Allah tabbas ne, bima tu'da min thawab, domin irin abin da ake baka na lada. Wala tamuddanna ainaika ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ka mika idan daninka ila ma mata'ana bihi azawajan, bisa ga wanda muka ba su jin daɗi na mata da asnafan, da kuma dangi dangi na abubuwan jin daɗin rayuwar duniya. To ya Rasulullahi, kar ka yadda ka ɗaga idonka kana kallon waɗannan mutanen. Zaharatal hayati duniya, na ƙawar rayuwar duniya, wa zinatiha, da kuma adonta, wa bahajatiha, da kwalliyanta. Linaftinahum fi, Allah ya ce mun yi musu haka ne don mu jarraba su, bi an ya ɗaga, cewa su yi ta kan yin ɗagawa a cikin ita duniya. Wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka, fil janna, a cikin aljanna, khairun mimma atuhu fid duniya, wato shine mafi alkhairi daga abin da muka ba waɗannan mutane a duniya, wa abqa, kuma abin da aka baka a aljanna shine abin da zai dawwama. To kaga anan waɗannan ayoyi sai a ce an saukar da su ne tasliyatan, don su yi lallashi ga shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake lallashin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. To kaga anan waɗannan ayoyi abin da suke nuna mana cewa duk abin da suke maka ya Rasulullah, yi haƙuri. Ita rayuwar duniya rayuwa ce takaitatta, rayuwa ce takaitatta. Sai su zo su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai alkiyaman da gaske ne, to a yanzu a sauko mana da bala'i mana. Allah maɗauki sarki ce to saurin me kuke yi? Ya ƙulu ta'ala zikiruhu, Ubangiji subhanahu ta'ala yana ambata mana wannan ambaton, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan wata kalma da ta riga ya ba daga wurin Ubangijinka ya kai sayyidul awwalina wal akhirin, anna kullu man qada lahu ajalun ajalan, duk wanda muka yanka masa ajali, fa innahu la yahtarimuhu qabla bulughihi ajaluhu, babu abin da za mu gaggauta masa kafin zuwan ajalinsa, ba za a gaggauta ba. A'a, akwai ajalun musamman, akwai ajali da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara. Ya kula yana cewa waqatun musamman inda rabbika sammahu lahum fi ummil kitab. Lokaci da Ubangiji ya buga, to Allah ya ambace shi a cikin ummul kitab, shine lauhul mahfuz kenan, shine ummul kitab. Wa khaddahu fihi, kuma an rubuta shi a ciki. Hum balighuhu wa mustawfuhu, kuma Allah ya ce sai sun cimma wannan lokacin, kuma sai an cika musu abin da za a cika musu. Lakana lizaman, Allah ya ce da ba dan wannan ba, to da ya lizima yanzu sai a yi ta ta ƙare. To amma kuma tun daga abin da Allah ya ce, to shikenan, ba za a gaggauta ba, ba za a kuma jinkirta ba. Wato da yawa wasu mutane in suna wasu abubuwa sai kai ta mamaki, sai ka ga to ya Ubangiji ma zai ƙyale su ne? Allah ya ce in ai wa umli lahum, ina dan yi musu jinkiri ne kaɗan, inna kaidi mati, In na riƙe mutum bai kuccewa. Riko na ba ban taba riko aka kucce ba. Kwarai da gaske. Kaga shi Ubangiji laisa lahu fi mulkihi mu'anida. Allah bai da wani wanda ya gagare shi a mulkinsa. Zai da iya ara maka lokaci ka ɗan yi abin da za ka yi, kana kan gaskiya ne, kana kan ƙarya ne, wannan kuma ta rage gare ka, illa dai ka jira lokaci, Allah ya buga maka ajali. Don haka shi a wurin Allah babu ruwansa. Tun da ka ga lokacin mutuwa in ta yi, annabawa Allah yana so a zo a ɗauki rayukansu. Kuma in annabi zai kwashe kayansa daga wannan gidan ya intikali zuwa wani gidan, to kai kuma waye ne kai? Duk matsayin da aka baka, ka gano ara maka kawai aka yi. Shine sai Ubangiji ya bayan ya lalace Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara gaya wa Annabi, wala ya guran naka.
ولا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Na'am. Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala ya gurannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Kai kawon waɗanda suka kafirce ma Allah cikin garuruwa, su je nan, su je nan, su yi wancan, su yi wannan. Allah ya ce la ya gurannaka. Wannan abu kada ya ruɗe ka, ya kai, kada ya ruɗar da kai, kai mumini. Saboda me? Saboda mata'un qalil. Dan jin daɗi ne takaitacce. Summa ma'awahu jahannam. Sa'annan in sun mutu sai su koma jahannama, wa bi'sal mihad, tir da makoma da ta zama jahannama. A'azana Allah wa ajarana. Akwai wata kisa da wani malami ya rubuta cikin littafinsa, yana ba da wata kisa mai ban mamaki. Ya ce wata rana an haɗu tsakanin masoyin Allah da masoyin gunki. Sai mutanen garin su kuma masoya gunkin ne. Sai aka ce to yau da wane da wane za mu ga waye ke kan gaskiya. Suna da tafki inda suke kama kifi a wurin. Kawai sai aka fito, kai ka kira sunan Lata da Uza, ka wurga komanka a cikin ruwa, mu ga abin da za ka kama. Wannan mai bauta mu gunki in ya zo ya ce bi izzati Lata wal Uzza, a bani kifi, sai ya wurga koma. In ya kamo da ƙyar yake iya jawo kifin. Shi kuma wannan mai bin Allah in ya ce bismillah, in ya wurga komi bai ɗaukowa. Sai a yi ta ihu. Sai mala'iku, sai da ta kai ga mala'iku sun sa baki cikin lamarin, suka ce Ubangiji, wannan fa abu da aka yi, mu ma fa abin ya taba mu. Ka san wata ran kai ma za ka ji kamar, ah, to waya za a yi kuma haka? Mala'iku ma suka sa baki, suka ce Ubangiji, to kenan yanzu shi za a ƙyale mai binka? Allah ya ce ku yi haƙuri, shi wannan mai bi na ya sani, kuma wannan abu da na yi mai ba zai sa ya rage bi na ba. Shi kuma wancan iyakan arzikin da na rubuta masa kenan, a lahira bai da komi. Mala'iku dai suka ce to irin to ɗin nan dai. To anan sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce musu to ku zo a gwada muku tanadin da aka yi mashi wannan na Allah. Sai Ubangiji ya nuna musu gidan da ya ajiye masa a aljanna, suka ga wannan wurin. Shi kuma wancan mai bin gunki, Allah ya ce kuma ga inda za mu ajiye shi a wuta. Sai Allah ya jiyo kansu ya ce yaya? Suka ce wo lalle Ubangiji, ko da ka ƙwace mai lafiya, ka mai komai na kaskanci, wallahi Allah baka zalunce shi ba, in dai wannan wurin shi ka tanada masa. Shi ko wannan ba wai kifi zai kama ba, in a bakinsa za a zinki zuwa ana zuwa masa shi, wallahi wannan ya zalunci kansa, ya zalunci kansa, domin a kaskance ki, a walakance ki. Shi yasa ganin wani yana ta fankama cikin kaza da kaza, wannan kai da ruɗe ka a matsayinka na mumini. Da yawa abin yakan taɓa zukata, musamman ɗaliban ilimi. Mutum ya ga gashi yana ta ƙoƙari, kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne wurdi, kai ne kaza, kai ne kaza, amma abubuwa kullum ƙara rintsi suke. Wannan ba komi bane, wannan ba komi bane. In aka yi haƙuri, watan wata rana abin zuwa yake ya wuce, abin zuwa yake ya wuce kaman ba a yi shi ba. Don haka a bar gaugawa a rayuwa, a bar gaugawa a rayuwa. Babu abin da ake samu lokaci guda, babu abin da za a same shi a lokaci ɗaya take, a'a.
Tunda kaga Ubangiji ya gaya mana halittan sama, ya ce inna khalaqana samawati wal ardi fi sittati ayyam.
إنا خلقنا السماوات والأرض في هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce mu ne muka halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyam, a cikin kwana 6, sun mastawa alal arshi, sa'an nan muka nufi halittan al'arshi. Kuma wannan maganar da Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, ai ga yadda ka san aikin Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah zai halicci sammai da kun fayakun, amma bai ba, sai ya tsaya ya bi abin. Wannan kai a matsayinka na ɗan adam, tsarin rayuwa ake nuna maka. Babu randa za ka iya samun abu lokaci ɗaya. Haka Allah ya tsara shi, kuma haka ake so ka bi. To in ka bi al'amura a yadda suke, za ka iya cimma gurinka watan wata rana. In kuma ka ce kai take kawai kake so a baka abin, to baka sani kullum murakhisin ghalu. Duk abin da yake da sauƙi to tsada ne fa. Duk abin da kaga ya cika sauƙi da yawa, to akwai tsada ciki, akwai tsada. Don haka wajibinmu ne mu zinkin al'amura muna kwatantawa, mu zinkin abubuwa muna daidaitawa, mu barci da zuci a ce rana ɗaya. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu fununu, fa kaifa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha, fal ilmu kaifa yakunu. Duk abin da ɗan adam zai yi, to ya bi abubuwa a hankali. Shine sai Ubangiji yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa suna wa Annabi izgili. Shi wanda wannan aya take magana kansa an shafe, akwai wanda Allah ke cewa fasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri kan abin da suke gaya maka. Aya ce mansukh, an shafe hukuncinta. Waton su mansukhat na ayoyin Alqur'ani, ko da an shafe hukuncin aya, to kuma ladan karanta ta yana nan, babu abin da Allah ya rage a ciki. Don haka ana ci gaba da karanta ta da dukkan sauransu. Don Alkur'ani dama haka yake tafiya, yana tafiya ne akan annasihu wal mansukh wal muhkam wal mutashabih. Haka suke tafiya akan wannan minwalin. Waton fasbir ala ma yaquluna, can sai Allah yake ta fasbir sabaran jamila. To kalman fasbir din an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin lallashi da kuma yi haƙuri. Ana dawowa ne daga Hajjatul Wada, Hajjatul Wada, hajjin bankwana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haɗu a wani wuri da ake ce Magadire Humma. Sai Annabi ya riƙe hannun Sayyidina Ali, sai yake ce da sahabbai: man kuntu ana maulahu fa hadha Aliyun maulahu. Wanda duk da ni shugabansa ne, to wannan Aliyu shi ma shugabansa ne. Sai sahabbai suka tashi suna ta Sayyidina Ali murna akan wannan. To akwai wani shi kuma bai zo ba, sai labari ya ci masa a gida, ana ce da shi Nadar ibn al-Harith ibn Hindiq al-Fihri alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'i. Yana gida sai ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗi kan Sayyidina Ali. Sai haura kuminsa tinkal tinkal, ba inda ya tsaya sai cikin Madina. Yana zuwa Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Sai kira Annabi da sunansa, wani shi abin naka fa ya fara isan mu, ka ce mana Allah guda ne, muka haƙura da gumaka muka bi ka, kuma kana samu muna dungura goshi kullum sau 5 ga yini, mun haƙura mun bi ka. Akwai wani wata tsawon yini kana hana mu cin abinci har watan ya ƙare, mun haƙura mun maka ɗa'a. Kana samu mu fidda dukiyanmu duk shekara mu baka karaba ma wanda ka ga dama, kuma muka haƙura muka bi ka. Wannan huɗu yake gaya wa Annabi.
Aka yi tsit ana sauraron sa. Ya ce to yau ka fara ɗauko ƙannenka kana naɗa su a kanmu, shi ma Allah ne ce? Manzon Allah ya ce wallahi tallahi billahi al'azimi in huwa illa min indillah. Da na ce man kuntu ana maulahu fa hadha aliyun maulahu, ya ce wallahi Allah ne ya ce. Ah, ai ba sai annabi ya rantsuwa ba, ai Allah ya riga ya gaya maka wa ma yantiqu anil hawa.
ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Barakallahu fik. Allah ya gaya maka akan haƙƙin manzon Allah, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Ai annabi bai taɓa furuci kan son rai ba. To amma anan sai wannan mutum ya zo da wannan. To da ya zo ya faɗi wannan magana, sai manzon Allah ya ce masa in huwa illa min indillah. Ya ce wallahi Allah ne ya ce hakan. To kaga anan shi Nadar ibn al-Haris, don Allah jama'a me ya kamata ya yi? Sai ya sallama, ya miƙa wuya, ya yarda da hukuncin Allah. Sai ya koma can cikin Hujurat ya ce lahumma in kana hadha.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Na'am. Ga abin da Nadar bin al-Harith ya faɗa, Lahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Allah, in wannan magana da annabi ya faɗa da gaske ne kai kace, to Allah fa amdir alaina hijaratan minas sama'i awitina bi azabin ali. To ranan kan fa ba a daga kafa ba. Ai ranan Allah madaukin sarki ce yau kan ba daga kafa. Abdullahi dan Abbas a fassaran wannan ayan ya ce na rantse da sarkin da ba wani sarki sai shi. Bai iya tashi daga inda yake ya kai ga akalar raƙuminsa ba sai ga harsashi daga sama. Ya sauko ya bugi maɗigan kansa, ya kwashi kayan ciki, ya fita da dubura, ya koma jahannama. Nan take aka yi ta ta ƙari. To akwai abubuwan da in ka gansu sai wani takaici ya kama ka. In aka taɓa Allah, suna nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su fa inda gaske ne a yi mana kaza, a yi ta ta ƙari. Allah ya ce to yau kan za a yi ta ta ƙari. To iri irin waɗannan waƙa'i suna faruwa ƙwarai da gaske. Ku zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce in kai annabi ne me yasa ba a yi kaza ba? In kai annabi ne da gaske kamata ya mu ga shirga shirgan mala'iku guda a wannan hannu guda a nan. In ka zo ka ce jama'a Allah ya ce a yi sallah, sai mala'iku su ce i gaskiya ne. To jama'a ba mala'iku ba, ko aljani ka gani kana iya kai labari. Aljani ne kai ido da ido da shi yana da ka iya ba wani labari. Ballantane kuma in dai kaga aljani a suransa na aljani, to tashin hankalin ba kankani bane. To ina ga kuma kaga mala'ika? Kaga wannan yana nuna akwai nau'i na rashin hankali. To shi kuma wannan mai da'awa ya gadi haka, da ka haɗu da wauta, da ka haɗu da shirme, da ka yi ta haɗuwa da al'amura mabambanta. To amma a matsayinka na mai kira abi Allah, dole ne ka yi haƙuri. Annabi ya haɗu da wauta mabambanta. Yanzu kaga bayan wannan an dawo daga yaƙi, an samo ganima. Annabi sallallahu alaihi yana ta rarrabawa, wannan a bashi kaza, wannan a bashi kaza. Kawai kamar misali raƙuma ne guda 50, guda sai a ba wani 50, wani a bashi 10, wani a bashi 100, wani a bashi 20. Abin da yake faruwa shine su akasari jama'a ba fa da ilimi suke amfani ba, da tunaninsu suke amfani. Idan aka ce adalci, har yanzu maganan da ake ciki mu ma ba mu san me adalci ba. Ina dalili? Yanzu misali da za a kawo mana a ce masallacin nan mutum nawa ne, sai a ce mutum 1000 ne, sai a ce an kawo sadakan naira miliyan 1. Miliyan 1 ga mutum 1000, nawa nawa za a samu? 10,000 goma. To kaga kai a tunaninka a rarraba 10,000 goma nan cikin masallaci shine an yi adalci dan an raba miliyan 1 inda ta kamata. To a wajen Allah kuma haka suna ne zalunci. Lokacin da aka ɗauko miliyan 1 aka kawo mana nan masallaci, sai mu diba mu ce akwai Allah ya taimaki alkali, yana da iyali matansa huɗu, akwai wani shi kuma tuzuru ne. Sai muka Ɗauki 10,000 muka ba alƙali, muka ɗauki 10,000 muka ba tuzuru, an yi zalunci ko ba a yi ba? Lokacin da za mu ɗauki 10,000 mu ba alƙali, shi tuzuru kamata ya mu ba shi 500, shi ne haƙƙinsa. Kaga anan shi ne adalci. To manzon Allah ya zo yana rabo, kawai sai ya ɗauki raƙumi kaza ya ba wannan, ya ɗauko. Sai wani ya kalli Annabi ya ce, wallahi wannan rabon ba don Allah kai ba, don me za ka ba wasu kaza? Sai nan take wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, a bari kawai yanzu mu aika shi lahira. Sai Annabi ya ce, a'a, rahimallahu akhi Musa faqad uziya bi akbar min zalika fa sabara. Annabi ya ce, Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an yi mai irin cin mutuncin da ya fi wannan kuma ya haƙura. Annabi ya ce, ku ƙyale shi. Sai Annabi ya same shi ya ce, to kai da ka ce wannan rabon ban yi adalci ba, ban yi don Allah ba. Annabi ya ce, yanzu kana nufin ni in ban yi abu don Allah ba, wa zai yi don Allah? In har ka ce ni ban yi don Allah ba, to sai ka gaya mun wa zai iya yi don Allah. To kun ga anan dole mai da'awa zai ta haɗuwa da irin waɗannan al'amura mabambanta, kuma wannan sunnan Allah ce a bayan ƙasa. Annabawan da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu da irin wannan. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya haɗu da fiye da wanda kowane irin annabi ma ya haɗu da shi. An cutar da shi, an masa walakanci, an mai izgili, an mai kaza, an mai kaza. Amma a ƙarshe da ya yi haƙuri, yau ga natijan haƙurin. Kafirai sun yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne. An yi wani taro a Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da Nelson Mandela, shugaban Afirka ta Kudu, shi da kansa ya miƙe ya ce, jama'a, halin da duniya take ciki a yau, ya ce da dai shugaban nan na musulmi yana nan, yana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi da za mu cika mai kofi da shayi, kafin ya shanye zai gaya mana takaitattun kalmomin da in mun yi aiki da su duk za mu warware matsalar duniya. Wannan ka kafiri ne, alhaqqu ma shahidar bihil ada. Sa'annan in ka ɗauko rubutun da Michael Hen ya yi, wani arni a Ingila, shi kuma da ya rubuta littafi babba mai suna 100 Hero, manyan mutane guda 100, ya fi son su kuma ya san amfaninsu. Farko wanda ya kawo sai sa Annabi Muhammadu. Ya ce a rayuwansa ya yi nazari, bai taɓa ganin mutum kamar Annabi ba. In ji wa? In ji Michael Hen, kaga ba musulmi ba ne. Ya ce abin da ya sa na gaya muku haka, ya ce na yi nazari a duniya kaf, Allah bai taɓa yin ɗan adam kamansa ba. Wannan arne ne yake gayin haka, amma yau ana ta jayayya da musulmi yana cewa shi Annabi mutum ne kamansa, amma ga arne shi ya yarda cewa Annabi ya fi shi. Kaga abin fahimta ne ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ka ba mu fahimta, Allah ka ba mu fahimta. Shi wannan arnan sai ya kawo hujjojinsa na ya ce Annabi ya fi kowa. Sai ya fara ya ce na farko ya yi nazari, tun da Allah ya shimfiɗa duniya ba a taɓa samun ɗan adam ɗin da ya ci nasara kamar wannan mutum ba. Ya ce abu na farko, ya zo da sallah guda biyar. Ya ce sallolin nan yadda ya zo da su, ya ce har yau ba a canza musu suna ba. Ku diba ku ga cikin nasarorin, sallolin har yanzu ba a canza musu suna ba, ba a ƙara yawan raka'o'in ba, ba a kuma rage ba. Ya ce kuma lokacin da ya har yanzu lokutan ba a canza musu ba. Ya ce wallahi wannan nasara ce, bai taɓa ganin wanda ya samu wannan nasaran ba. Ya ce in fatin siyasa ka kawo ko wata manufa, ya ce da wuya ya wuce shekara 100 a duniya duk sai an canza ma wannan tsarin naka manufa gaba. Ya ce amma shi har yau ba a canza ma nasa manufa ba. Ya ce na biyu, duk mutumin da ya kawo abu in bai nan za ka ga abin ya lalace. Ya ce amma shi wannan bawan Allah ya zo da sallan nan, ya ce ka ga duk inda musulmi yake in lokacin sallan nan sai ka kama ana koransa da bulala, bi ajiye ko miye je. Ya ce wallahi bai taɓa ganin wanda ya ci nasara kamar sa. Wannan arni ne yake ganin haka. Ya ce na biyu, ya yi nazari, duk wanda ya zo da abu yana zuwa ne don ya gina kansa da iyalansa. Ya ce amma wannan bawan Allah ba don haka yi ba. Ya ce domin ya yi nazari a gidansa ana jinjirin wata 3 ba ɗora tukunya ba saboda babu abin. Ya ce kaga wannan ya nuna shi ba dan kansa ya kawo wannan addinin ba, ya kawo ne dan al'ummarsa. Ma'ana yana nufin shi wannan bawan Allah wani irin shugaba ne da ya damu da yanayin da al'ummarsa suke ciki. Ya ce a ibadun da ya kawo ba mu taɓa ganin ya ware wani ya ce gane 'yan gidansa ba. A abin da zai ba 'yan gidansa shi zai ba 'yan kowane gida. Ya ce kaga a nan wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya ce sai jan namiji yake iya haka.
Sake dunkule abin yake cewa duk ɗan adam in zai shahara a duniya, zaka isko ya shahara ne kan abu ɗaya. In likitan ƙwaƙwalwa ne, suka isko a kwakwalwan kawai ya kware, likitan fata, likitan gashi, likitan kashi, likitan komi. Ya ce amma shi wannan bawan Allah, ya ce mun yi nazari daga yadda za ka je ka nemi auren mace, da yadda za a ɗaura auren, da yadda za a tare, da yadda za a shigo ɗakin amarya, da yadda za a yi kwanan aure, da yadda mani zai sauka, da yadda za a haɗa halittar ɗan adam, da yadda ake renon ciki, da yadda ake haife cikin, da yadda ake tarbiyyan yaro. Ya ce babu wani abin da ya rage har ran da za a ɗauki ranka a tsaga kabari a kwantar da kai, har abin da zai faru a kabarin sai da ya bayani a kansa. Wannan fa arni ne yake gaya mana wannan. Kadiba ka ga al'amari irin wannan, alhaqqu ma shaidar bihil a'da. Don haka sai Ubangiji subhanahu wataala yake kawo waɗannan ayoyi don ya lallashi zukatan manzon, ya lallashi zuciyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri zaka da Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min rusul, kai haƙuri kamar yadda yan uwanka annabawa ulul azmi min rusul, ma'abuta ɗaurin tamantaka na haƙuri, su ma suka yi haƙuri. An cutar da su, an musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. Kaga cutar da aka yi wa Annabi a Da'ifa ba karaman magana bace. Cutar da aka masa a Uhudu ba karaman magana bace. Ga cutar da aka yi masa na cikin gida, cikin gida ya sha ya biyo hanya a samu wata hatsabibiyar tsohuwa ta tsare Annabi, ta ɗebo kashin jikokinta, kullum ya biyo sai ta watsa mai shi. Amma Annabi ko tsaki bai taɓa mata ba, sai je ya wanke ya hita batunta. Ranan ya biyo ya gaba a watsa kashin ba, sai ya tsaya. Sai ga wani yaro ya fito gidan, ya ce kai, tsohuwan da take cikin gidan nan wai ko lafiya? Aka ce ai tana can rai a hannun Allah, ba ta da lafiya. Annabi ya ce to a ce ina son in zo in gaishe ta. Aka gaya mata, ta ce ya shigo. Yana shigowa ta ɗaga ido sai ta gan shi, ta ce ban gane ka ba. Ya ce a ni ne a wanda duk lokaci na wuce kina mun kaza, kina mun kaza, yau na wuce ne na gaba a yi ba, na ce bari in biyo. Ai sai kunya ya kama ta. Da ta sadda kanta a ƙasa, Annabi ya ce ba shi ya kawo ni ba, ki furuta kalmar shahada mu haɗu da ke a aljanna, shi nake farin ciki. Nan take sai ga tsohuwar nan ta karɓi kalmar shahada, shikenan kuma ta tafi aljanna. Annabi duk bai damu da wannan abin da ta yi mai ba. Asabaru inda sadamatil ula, haka Annabi ya ce mana, in an maka abu, ya ce nan inda aka yi abin nan ake so ka yafi, shikenan. Ba wai an maka abu sai an tara mutanen anguwa da sarukanka da wanenka, to tunda dai kun sa baki shikenan na bar ma Allah. A ƙarya kake yi, ka dai bar masarakanka. In dai Allah zaka bar makam, to asabaru inda sadamatul ula, a yi haƙuri tun ɗaukin farko, kar ma a san an yi abin. To haka ake buƙatar ɗan adam ya zama. Sai walakantarwa, sai tozartarwa. Imamu Maliku rahimahullah, ana cikin wannan ya ɗaukan masa wani mummunan hukunci na ɗauri da ya ma Imamu Maliku. An ɗaura Imamu Maliku 'yan kwanaki kawai sai sarki ya faɗi ya mutu. To fa da sarki ya faɗi ya mutu, sai aka zo aka naɗa wani kuma, shi ko masoyin Imamu Maliku ne. Sai ya kwance Imamu Maliku, ya ba shi damammakin da wancan sarki ya hana shi. To akar makallawo, me za ka, ai ya kamata ka yi rubutu akan azzaluman sarakuna. Sai ya ce to ai ban san su ba. Me za ka ce akan wane? Ya ce abin da sarki wane ya yi mu. Ya ce ya Allah ka shaida, kuma al'umma ku shaida, wallahi na yafe masa. Ya ce Allah na roƙe ka kar ka bari a mana hukunci, a yi mana hisabi gobe da shi a gabanka. Allah na yafe mai duk abin da ya mu. Ka ji wannan shine sunnan magabata. Ai in ka ji fa wani ba banza ba, duk wanda ka ji Allah ya yi ma wata ɗaukaka, to ka binciki tarihi rayuwar sai ka ga wani abu shi kuma da ya yi, wanda wannan abin Allah ne ya gode ya bashi tukuici. Allah ne ya gode ya bashi tukuici. To ala ayi hal, iri-irin waɗannan al'amura su ya kamata mu yi ta kan lalabe. Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa Annabi ka yi haƙuri. To fa ba Annabi ake gaya maka ba, alkhidabu lin nabi amma yuridu bihi ummatu. Allah yana nufin mu al'umma, da mu Allah yake ba da Annabi ba. Dama Annabi kan kasan ya kai kole wajen haƙuri. To amma ana lallashin Annabi, to kaman kai ake lallashi.
Ana cewa ka sassauta, ka bi a hankali, ka yi kaza, ka yi kaza, ga abin da ake nufi. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri. Na'am. Sai subhanahu wata'ala sai ya ci gaba ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya. Mun karanta ko? Na'am. Sai Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati. Na'am.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا ياتينا بآية من ربه أولم تاتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم من قبله لقالوا ربنا
ولولا أهلكناهم بعذاب.
ولو أنا أهلكنا قبلهم من قرن.
ولولا أن هلكناهم بعذاب من قبله.
ولو أنا أهلكنا من ولو أنا أهلكنا قبلهم من قرن ولو أنا
أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
بارك الله فيك.
صدق الله العظيم.
بارك الله فيك. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan lallashi sai Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umurni, kai umurni ga iyalinka da sallah, wa wasbir alaiha, kuma ku kallafa kai hankuri akan sallah. La nas'aluka rizqa, in ka tsare sallah ba mu tambaye ka arziki ba, ba mu tambaye ka arziki ba, li nafsika wala li gairika, kar ka tambaye mu arzikin da zaka ci ko wani ko iyalinka. Allah ya ce nahanu narzuquk, mu za mu azurta ka. Allah ka azurta mu. Wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Allahumma ja'alna minhum. Wa qalu, sai mushrikai suka ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, laula ya'tina bi ayatin min rabbi, me yasa baka zo mana da wata aya ba daga wajen Ubangiji, mimma ya qatarihunahu, daga abin da za a kirkire shi a yanzu a ce kaza ma kaza ne, ko ka ce mana kaza ya zama kaza. Awalam ta'tihim bayyina, shin koko baka zo musu da hujjoji ba ne, ma fi suhufil ula, daga abin da yake cikin littattafai na mutanen farko, al-mustamil alaihi alquran min anba'il umamil madiya, wanda ka zo musu da hujja na littattafan mutanen farko wanda shi ma alqur'ani ya kumso irin waɗannan hujjojin na mutane da suka gabata. Na'am. Walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi, Allah ya ce da dai a ce za mu halakar da su da azaba kafin mu kawo musu hujja, ai kibala Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato min qablihi, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu hujja, Allah ce da za mu halakar da su, laqalu, da sun ce rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasula, Allah to dan me da baka aiko mana manzo ba? Da a ce Allah kawai zai saukar da azaba makafirai ya azabtar da su, za su iya ce ma Allah, Allah dan me baka aiko mana manzonka muka karyata ba, sa'an nan ka sauko mana da azaba? Sai sun gaya ma Allah haka. Fanattabi a ayatik, ai da sai mu bi ayoyinka, min qablu an nazila, kafin mu kaskanta, wa naqza, koko kafin a walakantar da mu a cikin jahannama. Kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kullum mutarabbisun fatarabbasu, da kai da su duk ku zama masu saurari, ku saurara ni ma in yi saurare, fatarabbasu, ku yi saurare, ma'ana kuma ku yi zaman saurare.
Fasata'lamuna man ashabu sirati sawi. Da ni da ku za a iya fahimta a nan duniya ko a alkiyama, wai wane ne yake kan tafarki madaidaici, shine tafarkin Allah, wa man ihtada, kuma wane ne shiryayye, kuma wane ne batacce. Allah ne yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, Annabi ya gaya ma waɗannan kafirai, kuma Annabi ya gaya musu, ya isar da saƙon Allah, ba abin da ya rage. Babu wani abu da Ubangiji ya ce wa Annabi ya faɗa wanda bai faɗa ba. Na'am. To wannan ayan Allah ya gaya wa Annabi wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalinka da sallah. Wannan sallah amana ce muka karɓo cewa za mu tsare ta. To amma idan muka kalli halin da muke ciki na wasa da sallah, za mu gano cewa akwai fa matsala. Abu na biyu, za ka ga duk da hadisi ya riga ya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ƙarshen zamani in ya zo da ka isko almusalluna kasiruna wal muqimuna qalilu. Masu yin sallah suna da yawa, amma masu tsaye da sallah yan kaɗan ne, yan kaɗan ne suke tsaye da sallah. Me yasa? In kana sallah baka nemo iliminta ba, to fa aikin banza kake, wala aikin banza kake. Saboda me? Saboda duk aikin da zaka yi da jahilci, to Allah ba zai saurare ka ba. Don haka wajibi ne jama'a mu tashi tsaye mu nemo ilimin sallah tun daga tauhidi. Yanzu abin bakin ciki da ban mamaki, sai ka ji malami akan mimbari wai yana zagin tauhidin mai kawa'idi. Wai sai ka ji mai kawa'idi ya ce albaqa'u, alwujudu, alqidamu, sai a kyalkace da dariya. Ah, kana da wani tauhidi bayan wannan ne? An ce alwujudu, to me ake nufi da alwujudu? Allah same me? Allah ba same me ba ne. Albaqa'u, Allah wanzajje, kana nufin ba wanzajje ba ne? Eh, to irin wannan wai yanzu ya kai ga wai tauhidin mai kawa'idi, da ba mu da tauhidi sai tauhidin mai kawa'idi. Muna ma kalubalantan a kawo mana malamin da ya rubuta kawa'idi. A shin in an kawo muku malamin da ya rubuta kawa'idi, to me za ku yi? Ka dai yadda kawa'idi rubuta shi aka yi, ba faɗuwa ya daga sama ba. Illa malamin da ya rubuta ne baka san shi ba. To me fa'idan ka san shi? Shi mai Ahalari, ka san malamin da ya rubuta Ahalari? Eh, na san shi, sunansa Sheikh Abdurrahman Ahalari. To a ina ka san shi? Shi ma fa labari aka baka, ba shi ne abin da ake buƙata ba. In za ka kalubalanci wani abu cikin littafi, sai ka faɗi kurakuran da suke cikin littafi, amma ka taɓa zatin wanda ya abu, ka san waye ne? Ba a fa shiga tsakanin bawa da Allah, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Akwai lokuta da ya kamata a ce mu ɗauko wasu ƙisoshi, to lokacin namu bai da yawa ne, lokacin ya taƙaita matuƙar gaske. Gashi kuma yau mun kai ƙarshen Suratu Baha. Amma dai abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu dawo mu nemi ilimin sallah. Waɗannan littattafan su Ahadari, su Ashmawi, su Ƙurɗabi, wallahi jama'a mu dawo mu baje su. Fahimtan waɗannan littattafan ba ƙaramin magana ba ce. To amma akasari yau wajen karatuttukanmu ba waɗannan littattafan muke so mu ji ba. A'a, ka san abin da yake sa a yi ƙabliya, ka san abin da yake sa a yi ba'adiyya. Da za a tambaye ka me ke sa a yi sujada, me ke sa a yi sujadan ƙabli ko ba'adiyya, kaga aikin ba ƙarami ba ne. Baka san me ake nufi da sinani, shinani, ta'ani wa hakaza ta'ani manzumani, waɗannan abubuwa guda takwas da suke sa a yi ƙabliya ko ba'adiyya. To irin waɗannan sunnoni mu'akkadai a cikin sallah ana son ka zo ka tantance su. Bayan ka gane su, ka gane me ke sa a yi ƙabli, me ke sa a yi ba'adiyya, me ke sa sallah ta gyaru, me ke sa sallah ta ɓaci. In sallah ta ɓaci, shikenan ta ɓaci? A'a, ba daga ɓacin sallah ake canza wata ba. In sallah ta ɓaci, akwai wani abu da malaman fiqh suke cewa ai bigiran tadaruki bai fauti ba, ma'ana ana iya zuwa a gyara sallah. Akwai kuma lokacin da bigiran tadarukin yayi fauti, don haka yanzu sallah ta ɓaci gaba ɗaya, ba yadda za a gyara ta. Kaga ya kamata ɗan adam ya san wannan. Bayan ka nemi ilimin sallah, to kuma sai ka zo ka tsare sallah. Sheikh Usman bin Fodiyo taghammadahu Allah bi rahmati ya kawo mana wata kisa cikin littafinsa Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Yace akwai wani mutum a cikin magabata, sai ya rasa sallan isha'i, bai samu sallan isha'i ba, amma kullum da shi ake sallah. To ranar bai samu sallan isha'i ba, hankalinsa ya tashi, yana kuka. Ka san hadisi yayi magana, wanda ya samu sallah cikin jam'i yana da daraja 27, wanda ya yi sallah shi kaɗai yana da daraja guda. To shi bai samu sallan isha'i ba a jam'i, kawai Da ya shiga damuwa, da ya zo sai ya yi isha'i ɗaya, sallam ya sake tashi ya yi isha'i biyu, sai da ya yi isha'i 27 a kwaɗayinsa don ya samu wancan daraja. Sheikh Usman bin Fodio ya ce wannan bawan Allah ya kwanta bacci da daddare, kawai sai ya mafarkin ga wasu jama'a nan saman dawaki suna tafiya suna takama, amma shi ya sako dokinsa a guje, amma ya kasa cimma masu takaman nan. Ya yi gudu, ya yi gudu, amma ina, ko labari. Tun yana hangen su suka ɓace mai. Kawai sai ga wani bawan Allah tsaye a bakin hanya. Sai bawan Allah yake ce da shi, "Malam, ina kai?" Sai ce, "Waɗancan abokan tafiya na nake so in same su." Ya ce, "Ai har abada ba za ka cin musu ba." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ai jiya sun yi isha'i a jam'i, kai ko baka samu jam'in isha'i ba, don haka wallahi sun maka fintin kau na kwana ɗaya ba." To kaga a yau mu ya muka ɗauki sallah? A ce wanda ya rasa sallar la'asar ya yi hasara kamar mutum ya rasa uwa ta da uba ne da kaza da kaza da kaza. Yanzu ko a jikinka kana jin wannan ko labari? Haka abu ya wuce. Su waɗancan suna faɗin wannan magana ne wai don mu damu da sallah. Ana faɗi ne don a kwaɗaitar da mu sallah. To ala ayi halin, kamar yadda na ce ba mu da lokaci bayani ga muna son mu shiga cikin bayanai, kuma ga lokacin ya ƙure mana. A nan dai za mu dakata, kuma muna ban kwana da wannan sura ta Ɗaha. In Allah ya kai mu gobe za mu shiga cikin sabuwar sura. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure a cikin wannan surori, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Allah maɗaukin sarki ya dube mu dubin rahama. Allah ka ba mu sa'a, ka mana arziki riko da Alƙur'ani, ka sa Alƙur'ani ya zama gatan mu, ya cece mu fi duniya wal akhirah. Allah ka sa Qur'ani ya zama jagoran mu a gidan duniya da gidan lahira. Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka yi mana muwafaka baki ɗaya. Na'am, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin, amin, amin.
Kan malamai.
Amin, amin.
Ya malam, Allah ya sa mata albarka.
Amin, amin.
Saboda daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin, amin.
Kamin tambayoyi, akwai sadakoki. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦2,000 da Alƙur'ani.
Na'am.
Ina neman malam ya mishi addu'a a duk harkokin shi.
Na'am.
Abdulbaki ya aiko da sadakar 200, yana neman malam ya taimaka ma mahaifin shi da addu'a da za a yi, Allah ya ba shi sassaucin ƙafa.
Na'am.
Sauƙin ciwon ƙafa.
Na'am.
Malam Jamilu Gogo ya aiko da sadakar ₦2,000, yana nema a yi masa Sanata Kabiru Marafa addu'a. Allah ya cika mishi burinsa.
To, masha Allah.
An aiko na yaro jiya da sadakar 200, ana bara addu'a. Wata goyar Allah ta aiko da sadakar ₦100, tana neman addu'a.
To, masha Allah, waɗannan sadakoki da aka aiko, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya waɗannan buƙatu na alkhairi, musamman wannan da za a ma aikin kafa, muna roƙon Allah ya bada lafiya, kuma marasa lafiya mu muna roƙon Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ka zaunar da mu cikin aminci. Waɗanda suke cikin damuwoyi mabambanta, albarkan wannan littafi da muka karanta na Alƙur'ani, albarkan wannan wata da muke ciki na Ramadan, muna roƙo Allah duk buƙatunmu Allah ya biya mana su. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da baƙin ciki. Na'am, to bismillah.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wani ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Tambaya sai ce ita ce malam, mahaifinsa ne ba shi da rai.
Na'am.
Yana iya sawa abin layya ya yanka, lada ta isa ga shi mahaifin nashi?"
Na'am. Mahaifin shi ba shi da rai, yana iya sayan dabban lahiya ya mai lahiya? I, gaskiya yana iya sayan dabban lahiya ya mai lahiya. Waton shi duk mutumin da aka ce bai da rai, idan kai sadaka, to wannan sadaka takan cin masa, takan cin masa. In ka diba bayanin da Sheikh Ibn Abdul Wahab ya kawo cikin littafinsa Ahkamu Tamannil Maut, ya kawo kisoshi masu ban mamaki waɗanda suka ba da saƙonni ma na lahira, kuma saƙon ya kai musu. Ya kawo littafi ya kacokan sunan littafin, ku je ku neme sunansa Ahkamu Tamannil Maut. Ya kawo kisoshin waɗanda suka babba da sadakoki kuma sadakokin sun kai. Don haka babu laifi ka yi wa mahaifinka waton lahiya ko ka yi masa aikin hajji ko da yana lahira. Ka samu wani mutumin kirki ka ce, "Da Allah ina son ka yi wa babana hajji," ko ka je ka yi ma wani ɗawafi. Wannan duk ya tabbata, ya inganta, ana yi, kuma Allah yana kai musu wannan ladan. An fahimta? Don haka mu dage da yi ma iyayenmu addu'a, ko mu zinki tuna baya cewa su ne fasilan muka zo duniya. Mu tuna wahalan da suka sha wajen renonmu. Wani da yawa sai ya tuna da baya, ai lokacin babansa ya ɓata mai rai, ko wance cikin gidan ta yi mun kaza.
Don haka ni ma yanzu tunda na kawo wannan matsayi zan ɗauki mataki. A kar ka ɗauki mataki. Wannan ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Ɗabi'an mutanen kirki shine yafiya. Ana mancewa da duk waɗannan abubuwa, a dawo a rungumi sulhu kuma a zauna lafiya. Allah ka ba mu sa'a. Na'am, amin, amin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa.
Na'am.
Menene hukuncin magidanci yana da ɗiya maza da mata, amma yana hihita maza akan mata?
Na'am. Waton mutumin da yake da ɗiya maza da mata, yana da kyau mu fara kallon cewa wannan fa baiwa ce Allah ya yi masa. Wannan baiwan da Allah ya yi, akwai mutane da yawa da suke neman Allah ya ba su 'ya'yan mata ko maza, Allah bai ba su ba. Amma kai sai Allah ya ɗauka ya baka. To lokacin da Allah ya baka, ba daidai ba ne ka zinki nuna ma 'ya'yanka bambanci. Ba daidai ba ne. Musamman abin da musulunci yake magana a halin rayuwa, ba a fifita namiji da mace a ɓangaren kyauta. Shine hadisin Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara yadda da shi. Ko a cikin mata ana samun masu hankali. Wata mata, ka san al'adar namiji, in ya fi son mace to sai ka isko ya fi son 'ya'yanta. In yana ƙiya da wancan matan, to ƙiyan sai ya shafi 'ya'yanta. To wannan mata yana son ta, shi Bashir kenan, ya fi son innan su Nu'man. Sai ya ɗauko wani sahihin al'amari sai ya ba ɗan Bashir ɗin kyauta. Ya ce mata, wance ki shaida na ba ɗana Nu'man wannan abu. Shi Bashir kenan. Ta ce masa, a'a, ba ni ya kamata in maka shaida ba, ka je wajen Annabi Muhammadu ya yi shaida. Allahu Akbar. Ka ji mace mai hankali, ita ba ta iya fito na fito da shi. Ta ce amma ka je wajen Annabi ya yi shaida. Tana yana zuwa wajen Annabi, sai ce, ya Rasulullah, na zo ka yi shaida na ba ɗana Nu'man abu kaza. Sai manzo Allah ya ce masa, kana da wani ɗan bayan shi? Sai ce lalle ina da su da yawa ma. Sai ce su duk ka ba su kwatankwacin wannan abu da ka ba shi? Ya ce a. Sai Annabi ya ce a, to ba zan iya shaida akan zalunci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai nan take manzo Allah sai aka ga ya canza kala. Sai yake gaya mana, wa'adilu baina auladikum bil abiya, ku yi adalci ma 'ya'yanku a cikin yin kyauta. To a nan malamai suka ce in kyauta ne ta rayuwa, da mace da namiji duk daidaita su ake. In an mutu wajen rabon gado nan kuma Allah ne ya raba gado, li zakari mislu hadhil unthayn. Ina fata an fahimci wannan. To sai an yi da gaske a wajen adalcin nan dan a samu a tsallake sira'i. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kwatantawa. Allah ka yaye mana dukkan damuwa. Jama'a, za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure ko muna roƙo Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman.
Kawo mana zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah shigar da mu baki ɗaya. Kurakuran mu Allah ya fi mana.
Amin, amin.
Taimaka mana da abin da suke alkhairi gare mu.
Amin, amin.
Matsalolin damuwa da muke ciki Allah ya yaye mana.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka ba mu sauƙi.
Amin, Amin ya Allah.
Allah ka sauƙa mana. Sai mu cika da Fatiha.
A karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.